Bismillahirrahmanirrahim. Azizan Baba, babi na 14. Ta kuma kwashewa da dariya ta ce, "A gabanku wannan jan ƙosan ya ce mini mahaukaciya ba ku ce komai ba, shi ne zan nuna masa kalar nawa haukan. Na san kafin ya je Kano zai gane waye mahaukaci a tsakaninmu." Inna Gaje da Baba da suka dawo daga rakiyar Baba ya ce, "Ba dai ya tafi ba, ai sai ki yi haƙuri, kuma kin san ba mu san ya faɗi haka ba. Ki bar ni da shi, ni nan na ishe shi." Aziza ta ce, "Ai na daɗe da ramawa." Ta je ta ɗauko ledar da ta samu karara ta ce, "Gonar Mato na je na samo wannan na sa masa, zai san ba a taɓa Azizan Baba a kwana lafiya." Cikin faɗuwar gaba Baba ya ce, "Mene a ledar?" "Karara ne Baba." Ta kwashe da dariya tana rawa da juyi. "La ilaha illallahu, ke Aziza ba ki da hankali, kararar kika sa masa?" Baba ya faɗa yana nufarta. Ba tare da ta ankara ba ta ji ya kai mata duka a baya yana faɗin, "Kin san irin jikinsa kuwa kika yi masa wannan abun?" Cak ta tsaya cikin mamakin dukan da Baba da kansa ya kai mata, sai kuma ta zube ta hau ihu da kururuwa. "Wayyo Allahna, shi kenan na rasa mai ƙaunata. Wayyo uwata, wayyo ubana. Mai yasa kuka tafi kuka bar ni, shi kenan ba ni da sauran gata." Wannan kalaman ba ƙaramin tayarwa da Baba da Baba Tabawa hankali ya yi ba. Sai jikinsa ya hau rawa yana faɗin, "Yi haƙuri Azizan Baba, tsautsayi ne ba da niyya na yi ba." Baba Tabawa ta fara cicciɓo ta tana ba ta haƙuri. Inna Gaje ce ta ce, "Ai tun farko Malam laifinka ne, a ce ba za a tsawatar wa yarinya ba, ai icce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi." Ai kuwa sai Baba ya hau Inna da faɗa. "Aishatu, na fuskanci dama ba ki ƙaunar maraya, ke ce daman kika sa na buge ta. Alƙur'an ke ce kika tunzura ni har na daki Aziza." Inna ta ce, "Ni Malam?" Baba ya ce, "Ƙwarai ma kuwa. Waye bai san kaidinki ba? So kike ki ji tsakanina da Aziza, kuma ta Allah ba dai taki ba." Aziza dai ihu take da hawaye. Baba Tabawa sai alƙawarurruka take yi mata akan in dai ta yi shiru, zan siyo miki sabon kaya, zan je da ke unguwa, zan sake wa 'ya'yanki ɗinkuna, kowanne kala 10 zan yi masa, za ki ci alkaki da nakiya. To tashi maza kar ki ɓata kayanki, ai laifin yayan ne, a kan wane dalili zai ce miki mahaukaciya? Kansa ya yi wa, ai tashi 'yar albarka. Sai ga Aziza ta yi shiru. Baba kuwa ya dinga surfa wa Inna faɗan da ba gaira babu dalili, a kan Inna ce ta sa ya bugi Aziza. Baba Tabawa abin ya ba ta dariya, don kowa ya san babu ruwan Inna. Wannan dariya da Baba Tabawa ta yi shi ya fusata Inna. "To munafuka, wallahi Tabawa ki kiyaye ni. Ko ina ruwanki na ga ai ni da mijina da jikata ne ko? In ban da kinibibi miye naki a ciki?" Baba Tabawa dai tana ta dariya gami da ɗaga Aziza ta ce, "Mu je in baki ki siyo alkakin kin ji?" Baba ya washe baki ya ga yadda Inna take ta maganganu. Baba Tabawa ta yi mata banza. Baba ya ce, "O ni Mamuda, wai ke ba za ki girma ba haba Aisha, wannan wani irin hali ne?" Azizan Baba ta ƙi kula Baba da Inna, ta bi Tabawa ta ba ta 200 da kwano ta ce, "Je ki siyo abinki." Inna ta shige ɗaki don shirun nan da Tabawa ta yi mata ya fi komai ƙona mata rai. Baba ya samu ya tashi ya shiga ɗakinsa, yana adana kuɗaɗen da Aminu ya ba shi, don cefane da sauran abubuwan buƙata. Kwanon wayarsa ya buɗe ya duba ya kara a kunne, wai ko Aminu ya kira bai ji ba, don kwanakin baya da aka kira ba ya ɗakin. Lokacin da Aminu ya kira ba ya kusa, sai ya zata ko ana jin sautin a can ƙasa ne, shin bai ji komai ba ya ajiye. Azizan Baba na fita a hanya ta haɗu da Lantana, tana raba alawar aurenta. Tun daga nesa take ta yi mata dariya tana tuno faɗansu. Lantana ta ɗauke kanta saboda tsakanin da mahaifinta ya yi musu. Lawisa ƙawarta ce ta ce, "Wannan yarinyar kamar fa mu take yi wa dariya." Lantana ta ce, "Rabu da ita kar ki kula ta." Azizan Baba ta ce, "Wo an ga wata an ga wata an ga wata ba riga." Kafin ka ce me Aziza ta tara yara ana ta yi wa Lantana dariya. Kuka ta sa tana mai rugawa gidansu. Lawisa ta nufi Aziza a zuciye ta ɗauke ta da mari. A gigice Aziza ta juya ganin gantsamemiyar budurwa ce ta dafa kunci ta ce, "Kai kai kai ni kika mara?" Cikin hasala Lawisa ta ce, "An mare ki don ubanki." Kafin ta ƙarasa ta ji an janyo ƙafarta sai ga ta tim a ƙasa. Ye yara suka hau ihu. Aziza ta fizge mayafin Lawisa ta yar, ta bi ta da cizo ko ta ina da yakushi. Lawisa na kai mata duka Aziza na cizon ta. Azaba ta sa Lawisa fashewa da kuka. Ga yara ana ta ihu. Kwanon da za ta siyo alkaki ta janyo ta buga wa Lawisa a goshi.
Ta tashi a guje ta yi gidansu. Matar Maigari da ta dawo daga asibiti tana tafiya a hankali ga yunwa ga ƙishin ruwa. Ɗit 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 ba ta yi aune ba ta ji an yi ciki da ita, saura kaɗan ta faɗi. "Ke Aziza, ni kika buge? Wallahi sai na je har gidan, ni za ki yi wa ɗibar albarka?" Ba ta san ma tana yi ba. Garam ta banka gida. Baba Tabawa na banɗaki ta ji shigowar Aziza. Inna Gaje da ke zaune tana kaɗin auduga ta ce, "To bismillahi, ke da wa?" Azizan Baba ta ja ta tsaya ta ce, "Ba su Lantana ba ne da wata." Inna Gaje ta ce, "Au, watakon ba ta ji abin da Maigari ya faɗa ba ko? Ba zan yarda da wannan ba kuma, ina ita Lantanar take?" Baba Tabawa ta ce, "Ina alkakin?" Aziza ta ce, "Ba tare ni suka yi a hanya ba kuɗin ya faɗi." "To ina kwanon?" Baba Tabawa ta faɗa, "Yana can ai." Inna Gaje ta ajiye kaɗi ta ja zani a jikin ƙofa ta ce, "Wajen Maigari zan je. Ban ga wanda zai hana yarinya fita ba." Ta yi soro karo suka yi da Binta uwar gidan Maigari. Inna Gaje ta ce, "Sannu da zuwa Yadiko, shigo ciki." Binta ta ce, "Ƙarar Azizar Baba na kawo." Inna Gaje ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, dama can gidan zan je kai ƙara." Binta ta ce, "Haba Gaje, yarinyar nan fa saura kaɗan ta kada ni a titi garin gudu." Baba Tabawa ce ta taho sauran ta ce, "Ba dai taka ki ta yi ba?" Binta matar Maigari ta hau masifa, Baba Tabawa tana ramawa. Inna Gaje ta rufe ido ta ce, "Binta ta zo har gida ta hau su da faɗa." Abinka da ƙauye mata suka fito aka yi ca a ƙofar gida ana faɗin Binta ba ta kyauta ba, don tana taƙama da Maigari, sai ta zo har gida ta ci wa mutane mutunci. Abu kamar wasa rigima ta ɓarke tsakanin su. Azizan Baba tana ɗaki, ta janyo kwanon fura ta kama sha ko a jikinta. Gaba ɗayansu aka nufi wajen Maigari har da shaidu. Inusa yaron Maigari na niyyar zuwa don ɗauko Azizan Baba ya ga su Inna da matar Maigari da zugar mutane an taho. Baba da yake zaune yana kallon ikon Allah. Don Lawisa da babarta ne suka kawo ƙarar Aziza a gaban Baba. Ganin wai wannan ƙatuwar ce wai aka ce Aziza ta buga, ya cika da mamaki. Yana ji aka ce a ɗauko Aziza, bai tanka ba. Ya san halin Aziza da su Inna, ko Maigari ne ya je ɗauko ta ba bashi za su yi ba, sai ya ga wani yaƙin daban kuma. Gaba ɗayansu suka zauna a gaban Maigari. Matarsa Maigari ya ce, "Ya aka yi?" Binta ta ce, "Ranka ya daɗe, Azizan Baba ce ta hankaɗe ni a kan hanya. Shi ne na kai ƙararta gida, amma da yake waɗannan ba mutanen ƙwarai ba ne suka hayayyaƙo min za su cinye ni." Inna Gaje ta ce, "Ke Binta, ki iya bakinki. Kaf zuri'armu wallahi babu maye. Kin kawo ƙara an ba ki haƙuri, to me kuma kike so?" Maigari ya ce, "Yanzu a kan Aziza kuke wannan abin saboda Allah?" Baba Tabawa ta ce, "Idan kun yi haƙuri ma ta kusa bar muku garin ta huta." Maƙota suka hau faɗin, "A gabanmu Yadiko ta shiga gidan ta hau yi musu ɗibar albarka." Gaba ɗaya aka ba wa Binta rashin gaskiya. Maigari sai kunya yake ji, a ce wai yau da matarsa ake sulhu a ƙofar gida. Nan aka ba wa su Inna Gaje haƙuri sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, daman nan zan zo, a kan Lantana 'yar wajen Malam Barau mai faskare." Maigari da sauran jama'a aka nutsu don jin mai ya faru. Baba ya ce, "Au, watakon kenan ba ta rabu da yarinyar nan ba. Ina a nan nan aka yi musu tsakani. To Allah ya sa a gaban Aminu aka yi wannan abu, shi ma ya san da hakan." Maigari ya ce, "Inna Gaje, me kuma ya haɗa su?" Sai Inna Gaje ta hau inda-inda don ba ta san ko mene ne ya haɗa faɗan ba. Saboda Allah a ce ba dama yarinya ta fita waje, sai dai da aike sai an rako ta. An hana ta sakewa a garin nasu. Take Maigari ya sa aka kira Lantana. Lawisa ta ce, "Wallahi ita ce ta fara tsokanar mu, muna tafiya a hanya." Baba ya ce, "Uban me ta yi muku iye?" Lawisa ta ce, "Dariya take yi mana, kuma a tambayi su Amadu Duwalle." "Dariya? Wacce irin dariya?" Maigari ya faɗa yana jiran amsa. Lawisa ta ce, "Mu ma ba mu sani ba, kawai dariya take yi mana." Ai kuwa sai aka hau Lawisa da faɗa ana faɗin tsarguwa ne suka yi, ƙila ba ma da su take ba. Rashin wayewa ya sa Lawisa kasa kare kanta. Baba ya ce, "Ashe ma ita aka cuta, shi ne kika ɗauko wannan yagwalgwal ɗin taki kawo ƙarar ƙaramar yarinya." Nan aka sulhunta, ita ma Lawisa aka ce babu ita babu Aziza. Aka ba wa su Inna haƙuri suka tashi suka koma gida. Da magariba Baba na zaune Malam Yusuf ya aiko da saƙon rubutun Azizan Baba. Nan Baba ya dinga murna yana faɗin, "Dole in dafa ki da dafa'i, sabida halin mahassada." Ya shigo gidan yana kiran Inna Gaje. "Gaje, zo ga rubutun nan na Aziza ne."
Maganin sammu da makaru ne. Azizan Baba da take kwance a kan cinyar Inna Gaje ta riga Inna fitowa. Wangale wawulan bakinsa Baba ya yi ya ce, "Zo ki fara sha tun yanzu saboda tsaro." Azizan Baba ta karɓa ta ce, "Ni ba Inna ce za ta ajiye ba, Baba zan ba wa." Baba Tabawa da take ɗakinta ba a neme ta ba, jin abin da Aziza ta faɗa sai ta ji daɗi. Baba ya ce, "Yo ai duk ɗaya ne. Tabawa, ke Tabawa, zo ki karɓi ragowar ki ajiye mata." Ta ce, "To Malam." A tare da Inna Gaje suka fito. Bayan Aziza ta sha aka ba wa Tabawa. Inna Gaje ta gyara zama ta ce, "Yauwa ni kam Malam wai da gaske kake maganar komawa gidan ɗansun nan da kai?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa Aisha, tunda Azizan Baba ta furta tana so to kuwa insha Allahu za mu koma. Ko Azizan Baba?" Kai ta ɗaga tana murmushi. Baba Tabawa ta ce, "Anya kuwa Malam, ni da za a bi ta shawarata da a kai ta ta kwan biyu a can. Amma a ce gaba ɗaya a koma maraya da zama Malam, wannan abun anya kuwa?" Inna Gaje ta ce, "Kin ga Tabawa, idan ba za ki koma ba ai ba dole ba ne, sai ki yi zamanki a nan ɗin." Baba ya ce, "Bar ta Gaje, bar ta ta gama kinibibin nata. Anya kuwa Tabawa ba so kike ki raba ni da Aziza ba? Anya kuwa ke hanyar da nake bi daban taki daban? Akwai abin da kike kitsawa a ranki." Tabawa ta hau rantse-rantse. Inna Gaje ta ce, "Hum, wai sai yau ka san halin wannan matar. Kai dai kamar su makasau, macijin sari-ka-noƙe." Aziza da hankalinta ba ya kansu tunani kawai take. Da sauri ta ce, "Baba, ka san me Baban Birni ya ce min kuwa?" Baba ya ce, "A'a, me ya faɗa?" 'Yar dariya ta yi ta ce, "Ya ce min idan muka koma birni, har ɗakin Allah zai kai ni. Ka san ɗakin kuwa? Wanda yake cikin kallo-kallo fa." Baba ya ce, "Kai masha Allah, ashe Hajiya Aziza ce a nan." Baba Tabawa ta tashi don shiga ɗakinta ta gyara shimfiɗa. Azizan Baba ta yi sauri ta tashi ta ce, "Sai da safe mun tafi." Baba da Inna suka ce, "Har an gama hirar kenan." Suka shige tare da Baba Tabawa. Kaya ta cire mata ta sa mata marasa nauyi ta hau gado ta yi kwanciyarta hankali kwance, don ta manta da abin da ta yi yau gaba ɗaya. Kano. Ke fa babbar mace ce Khadijatul Kubra. Ki yi koyi da halin mai sunan mana ba ta fushi ba. Haba uwar gida sarautar mata. Mami ta yi murmushi tana ƙara kau da kai. Dadi ya kuma cewa, "Wai duk fushin nan na mene ne?" Mami ta ce, "Yanzu Alhaji kana gani aka kusa halaka min ɗana. Abin kuma ya koma har a sa ƙaramar yarinya. Wannan wace irin ƙiyayya ce haka danginka suke yi mini? Tun da ka aure ni suke nuna min rashin ƙauna. Ni idan ba tasu ba ce ba su Abdulaziz ai nasu ne." Sai ta hau kukan kissa. Dadi ya rasa abin da zai ce mata, sai haƙuri yake ba ta, yana nuna mata ta daina yarda da maganar yara. Cikin ƙunar rai ta ce, "Ai dai ka san Abdulaziz ba yaro ba ne, daman tun da na haife shi ake baƙin ciki." Dadi ya kai zuciyarsa ya ce, "Hadiza, ki daina ganin laifin dangina, ni na san Aziza ba wanda zai saka ta hakan. Akwai abin da ya haɗa su shi ya sa kika ga har ta yi haka. Amma na ce ki yi haƙuri, ki bar wannan maganar." Mami ta ce, "Ai shi kenan. An dawo lafiya?" Sai yanzu hankalinsa ya kwanta ya amsa. Nan suka hau hira, cikin hirar ne yake sanar da ita dawowar su Baba garin kwanan nan. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, jin abin da ya faɗa. Ta ce, "Kenan sai da ka ɗauko su ko? Allah ya kawo su lafiya," ta shanye damuwarta. Dadi ya dinga yi mata lissafin irin abubuwan da ya kamata ya sa a gidan kafin Baba ya sa lokaci. Yaƙe kawai take har ya gama lissafinsa. Ya tashi ya nufi ɗakinsa yana faɗin, "Sai kin zo." Yana fita ta miƙe ta danna uban ashar. Kutumar uba, watakan dawowa za su yi don su sa min ido. To wallahi ba su isa ba. Ni kam na shiga uku da waɗannan tsofaffi. Don bala'i sun ƙi mutuwa. Ai kuwa ba ku isa ba, zuwan ma ba zan bari ku yi ba wallahi. Sai da ta gama saita ɓacin ranta sannan ta nufi ɗakin Dadi. Abdulaziz kuwa har ya kwanta bai dawo normal ba, duk juyi da ɗaukar fansa a ransa. Bai taɓa zaton haka yarinyar ta shahara da rashin mutunci ba. Tashi ya yi zaune yana ta saƙa abin da zai yi mata, wanda har ta bar duniya ba za ta manta ba. Duk abin da ya ce zai yi sai ya ga ba shi da lokaci. Tafiyar nan da zai yi ba za ta bari ba. Dole ya ajiye komai har sai ya dawo daga Spain. Washegari da wuri Mami ta tashi, ɗakin Abdulaziz ta nufa don ganin ya jikinsa. Knocking ta yi tana faɗin, "Son, my son, are you okay?" Abdulaziz da yake ta barcin safe ya ji muryar Momi sama-sama cikin barci. Tashi ya yi yana amsawa, daga shi sai boxer ya buɗe ƙofar.
To masu saurare, bari mu dakata a nan.